Ai da ba za su fara tunanin cewa wai akwai wata PDP ko za a gyara tsari a PDP, a je a yi wa PDP aiki don PDP ta samu dama ba. Ka jira ka ga waye zai yi takarar shugaban kasa a PDP din. Wike ne.
Laraba, me ke tafa da kai?
To, alhamdulillahi, da farko zan so in yi amfani da wannan dama domin na miƙa godiya da fatan alkhairi musamman ga 'yan uwa masu bibiyar harkokin wannan gida na mai albarka, gidan Radio Freedom. To, abin da zai baka mamaki, abubuwan da muke ta faɗa, muke ta magana, muke cewa a kula, akwai mutanen da suka karɓo kwangilar rusa PDP domin su share wa Bola Ahmed Tinubu hanya. Wannan mun faɗa mun ƙara, duniya ta yadda, akwai rikodin, akwai komai wanda muka faɗa muka tabbatar da wannan abu. To amma daga cikin abubuwan da muka faɗa, da maganar zagi, da maganar hassada, da maganar koma me da aka yi ta jifan mu da shi a wannan lokacin, yanzu me bai faru ba? Ba na so in koma baya da yawa. Gwari-gwari abin da yake faruwa, jam'iyya ɗaya ta yi convention su biyu a cikin wannan satin. Abin da nake nufi, babbar jam'iyyar hamayya ko kuma babbar jam'iyyar APC ta yi convention ɗinta ranar Asabar ko ranar Juma'a zuwa ranar Asabar. Ƙaramar jam'iyyar APC ita ce PDP. Bangaren gwamnan Rivers, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike, ta gudanar da convention ɗinta a jiya Lahadi a babban birnin tarayya. So da APC A da APC B duk abu ɗaya ne. Idan APC kake yi ko kuma idan PDP kake yi ko kake rawar kafa za ka yi PDP, to ka sani gara ka ɗauki ƙuri'ar ka, kowa ba wata maraba, ƙuri'ar ka in ka jefa wa jam'iyyar PDP ƙuri'ar ka, ka ɗauka ne ka jefa Bola Asiwaju Ahmed Tinubu. Kuma Bola Tinubu kowa ya san me ya sako arewa gaba a bisa abubuwan da muke kallo yanzu a mulkinsa. Kowa ya san me Bola Ahmed Tinubu yake ƙara shiryawa arewa. Amma abin takaici, sai aka samu wasu gurɓatattun jagorori marasa kishin al'ummarsu, masu yi don kansu da 'ya'yansu, masu yi don buƙatar kansu da kansu, masu yi ba don al'ummar arewa ba. Duk halin da arewa za ta faɗa, waɗannan rubabbun jagororin sun yadda su tafi su cefanar da arewa don buƙatarsu da ta iyalansu ta biya. To talakawa masu zaɓe, albishirinku, wannan tafiya tamu da take karɓar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan ranar, tafiya ce wacce za ta yi tafiyar ruwa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin Atiku Abubakar cikin yardar Allah. Tafiya ce wacce a jihohi za ta karɓi muhimman mutanen da za su taimaka a tuntsilar da wannan gwamnatin. Domin idan ka duba abubuwan nan, duk wanda ya shigo ciki a yi da shi tamkar jihadi yake ƙoƙarin ɗaukakawa. Saboda kaga yadda ake kashe rayukan mutanen da basu ji ba basu gani ba, gwamnati ta gaza. Kaga yadda man fetur yake ci gaba da fetsewa a ko'ina, kuma a ƙasar mu ake samun sa, gwamnati ta gaza. Kaga yadda ɗan Najeriya yake shiga cikin wani hali. Babban abin takaicin, arewa da aka san mu da noma da kiwo, yau wannan gwamnatin ta zo ta karkaɗe hannunmu. Mun ƙara zama mabarata, mun ƙara zama 'yan kallo, mun ƙara zama abebe 'yan komawa baya. To Abdul, abin da nake so in tabbatar wa al'ummar duniya da Najeriya da jihar Jigawa shine, mu a jihar Jigawa muna tsari. Tsarinmu kowa ya sani, tafiyan nan an ɗauko ta ƙarƙashin mai girma jagoranmu Honorable Bashir Adamu Jumbo. Saboda haka a yau Jumbo yana fin kowa murna mutane su shigo cikin tafiyan nan. Kuma Jumbo ya kaɗa ƙararrawa, duk wanda yake da sha'awar shiga jam'iyyar ADC a jihar Jigawa domin kawowa ci gaba a kowane mataki, ƙofa a buɗe take. Saboda haka a Jigawa ma akwai wani tarago da jam'iyyar ADC za ta yi tafiyar ruwa da shi, ko zai zo ya yi join da tafiyar ADC a jihar Jigawa. Amma dai abin da muke so mu ƙara tabbatar wa mutane, duk wanda ya hana uwarsa bacci, kamar yadda Hausawa suke faɗa, to shi ma ba zai rinsa ba. Duk nuku-nuku da zagaye-zagaye da wani kwalabo da zaka haɗa, ko mutum ya ce ba zai kaza ba, yau ya dawo ya zo ya kaza, ko mutum ya ce baya kaza, gobe a ji shi yana kaza, ko mutum ya ce iya kyamatar kaza, gobe a ji shi baya kyamatarsa. To mu dai mu mun sani, komai duhun dare hannu baya manta hanyar baki.
Ka san ita fa siyasa kasuwar buƙata ce. Baka tunanin wasu na iya ganin cewa kai ma wannan batu da kake kawai kana yi ne don gyaran siyasar ka, ba wai don kishi ko wani abu ba?
Abdul, in dai dan gyaran siyasa ta nake, To zan iya fitowa in ce arewa tsaro ya inganta. In dan gyaran siyasa ta nake, zan iya fitowa in ce yadda Bola Tinubu yake aiki a kudu karce, haka yake aiki arewa. In dai dan gyaran siyasa ta nake, zan iya fitowa in ce yadda ya inganta harkokin tattalin arzikin kudu, musamman jihar Lagos, haka ya inganta arewa. In dai dan gyaran siyasa ta nake, zan fito in ce yau a arewa ba inda ake satar mutane ko ba a zuwa gari a kashe waɗanda basu ji ba basu gani ba. In dan gyaran siyasa ta nake, zan iya fitowa in ce akan hanya ba a tare yan arewa a kaɗa su jeji, a kashe na kashewa, a riƙe masu ɗan haske daga cikinsu a ce sai an biya kuɗin fansa. In dan gyaran siyasa ta nake, zan iya fitowa in ce yau halin da gwamnatin tarayya yadda take yin aiki a kowane ɓangare, haka take aiki arewa. Abdul, ba wannan ce barazanar ba. Abubuwan nan mutanen nan namu, musamman na PDP ɗin da yasa ba za mu ƙyale su ba, duk matsalolin nan sun faɗe su. Daga ciki matsalolin karuwa suka yi ba raguwa suka yi ba. Yau gashi sun koma gindin waɗannan mutanen. Ta yaya za mu kasa fitowa mu ce waɗannan mutanen suna yi ne daman don buƙatar kansu? A yanzu idan ka ɗauka, ka gaya min a jihar Jigawa aiki na biliyan 5 wanda Bola Ahmed Tinubu ya fara ya gama shi. Ba Jigawa ba, Kano ita ce uwar mu da ta yaye mu. Ka gaya min aikin biliyan 30 ko 25 wanda wannan gwamnatin ta fara ta gama shi. Tafi Kaduna, akwai aikin biliyan 30. Ka tawo Katsina, akwai aikin biliyan 20. Je ka Zamfara, akwai aikin biliyan 4. Ka koma Naija, akwai aikin biliyan 9. Ka tafi Kebbi, akwai aikin biliyan 4. Ko ku Sokoto, akwai aikin biliyan 10. Idan ka tattare aiki na gada ko gyaran gada ƙwaya ɗaya a Lagos, an saka tiriliyan 1 da wani abu. Idan ka bar wannan, jihohin arewa guda 19 gaba ɗayansu, ba wa maganar North West ko North East ko North Central ba, a jihohin arewa guda 19 da muke da su, aikin da aka yi na Coastal Highway daga Lagos zuwa Calabar, 15 ko 14 trillion, ba a yi wannan aikin a arewa gaba ɗaya jihohi 19 nan ba. Ko bayan wancan aikin da ake, haka ake aikin wuta, haka ake aikin wuta, haka ake aikin ruwa, haka ake aikin tattalin arziki, haka ake gina masana'antu, haka ake samar da yanayi wanda zai bunƙasa Lagos. So idan har waɗancan shugabannin namu da suke kokawa taya Tinubu aiki daga cikin jam'iyyar PDP, idan dai da gaske suke yi wannan tsarin dan arewa suke, ai da ba za su fara tunanin cewa wai akwai wata PDP ko za a gyara tsari a PDP, a je a yi wa PDP aiki dan PDP ta samu dama ba. Ka jira ka ga waye zai yi takarar shugaban ƙasa a PDP din. Wike ne.